Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Yi kaza, ka yi tawassuli da wannan aikin alkhairin wajen fitar da kai daga ƙunci. Duka wannan, kamar yadda muka faɗa a baya, sai aikin ya kasance dan Allah aka yi, sai a nemi taimakon Allah wajen yaye damuwa da kuma fita daga ƙunci ta sanadiyar aikin da aka yi. Mu tuno da kissar Ashabul Kahf, mutane guda uku, kissar da kowa daga cikin mutum kana ƙarami ake ba mu labar, ake ba mu wannan kissa ko wanda ya inganta. Manzon Rama sallallahu ya ba da labari mutane uku da suka tafiya ta kama su, suna cikin tafiya, Ashabul Ghar ko Ashabul Ghar, suna cikin tafiya sai hadari ya haɗu, ruwa ya fara sauka, sai suka hango kogo, suka ce to bari su shiga su fake ruwa kafin ruwa ya sarara ko ya tsagaita, sannan su ci gaba. Allah subhanahu wataala sai ya cikin ikonsa da kaddarawarsa ya ba wani dutse, mulmulan dutse, umarni, ya gangaro ya zo ya fasadda baba alghar, sai wannan mulmulan dutsen ya zo ya rufe bakin kogo ta yadda ba yadda za a yi mutum ya iya fita daga kogon. To yanzu a babun wa iyyaka nasta'in, bayin Allah nan me suka yi? Sunan wa suka kira? To ko ka gane meye dalilin da yasa Annabi sallallahu ya baka labarin bayin Allah nan? Ai ba a zamanin ka aka yi ba. Me yasa aka baka labari? Fa'idar ɗaya ce tal babba: kai ma za ka iya samun kanka a cikin kogon damuwa, to Allah kadai za ka kira, kamar yadda suka kira shi bayan Allah can kuma ya ansa ya fitar da su daga cikin damuwarsu. Ina fata mun fahimta. Suka yi shiru, an rasa me za a yi. Aka laluba ya za a yi, ba na yi. Wa zannu Allah malja'a min Allah illa ilayhi. Aka ce to yanzu abun yi, yanzu awsatuhum, wanda Allah ya bashi kyakkyawan tsinkaya, sai yayi sauri ya ce to abin da ya kamata kowa daga cikin mu ya tuno aikin alkhairin da yayi, mu yi tawassuli, al-isti'anatu billah kenan, bitawassul, mu nemi taimakon Allah, mu tsananci zuwa gare shi da wani aikin alkhairin da kowa daga cikin mu yayi, babu mamaki Allah ya kuɓutar da mu, ya fitar da mu daga halin da muke ciki. Abin da ya faru kenan kuwa. Ɗaya daga cikinsu ya ce, ya Allah, na kasance ina da iyaye, ina kyautata musu, ni nake ba su, nake ciyar da su, ni nake kaza, ni nake kaza. Wata rana ciyawa ta yi wahala, na kora dabbobi na can da nisa kafin su je su samu abinci har in samu madara in tatso in kawo ma 'ya'yana da iyayena, sai kasance dare yayi. Lokacin da na dawo iyayena sun yi bacci, amma ga 'ya'yana su kuma ya suna ta cikinsu yana ƙugi da yunwa. Na rasa yadda zan yi, iyayena nake so su fara sha kafin 'ya'ya. Ya Allah, haka na dinga, ka san abin da na yi, haka na dinga lallashin 'ya'yana, ina tsaye da ƙwaryan nono ina jiran iyayena su tashi, kuma ban so in tayar da su daga bacci. Ya Allah, har suka tashi suka sha daga wannan madarar, ragowar na ba 'ya'yana. Ya Allah, ka san nayi, in ka san nayi wannan nayi dan neman yardarka, wa iyaka iyaka na abu kenan. Ya Allah, ka yaye mana halin da muke ciki, ka fitar da mu. Sai kwatsam sai suka ga dutsen nan ya motsa da umarnin Allah, amma motsawar da ba yadda za a yi su iya fita. Amma sun fara ganin haske yanzu dai, ko ba komai sa sha iska.
Sai na biyu ya ce, ya Allah, akwai wata cousin sister na, 'yar baffata, 'yar baffana wacce nike tsananin ƙaun, yake tsananin ƙaunarta. Saboda ƙaunar da yake mata, kawai shaiɗan ya riya masa cewa duk yadda za a yi ya samu ya lalata da ita. Baiwar Allah nan take, har wani lokaci ya kasance rayuwa ta mata kunci, matsaloli sun mata yawa. To dama kullum yana rudarta da cewa zai biya ta, zai ba ta dinari 100 akan wannan aikin alfasha. So kuncin rayuwa ya sanya wata rana sai ta zo ta miƙa wuya, ta ce ya bata. An gama daidaitawa, za a fusata Allah, za a yi abin da Allah bai so. Sai baiwar Allah nan ta ce, ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Wato jama'a, babu wata kalmar da take rikita zuciya in dai tana da rai kamar a ce ka ji tsoron Allah. Idan ka ji an ce wa mutum ka ji tsoron Allah kuma ya ci gaba, to lalacewarsa ta zo. Ta ce ka ji tsoron Allah, kar ka buɗe abin da ba naka ba ba tare da haƙƙi, kaza kaza kaza. Sai Allah ya sa network ɗin shi, spiritual network ɗin shi ya dawo na imani. Ya tashi ya bar mata kuɗin kuma ya ce, ya Allah, in ka san nayi ne dan tsoronka da kauce ma fushinka, ya Allah ka yaye mana wannan matsalar da muke ciki, ka fitar da mu daga wannan kogon. Sai mulmulan dutse ya ƙara matsawa, har yanzu dai ba za su iya fita ba, amma dai an samu progress, an shiga next level, amma mai kyan fa. Na uku sai aka kalle shi, yanzu shi sora shi kaɗai, yanzu shi ne master of the ceremony, shi ne na ƙarshe. Wani malaminmu a Madina yana cewa, yanzu kai da kake sauraro na, yake ce mana, ka kaddara kai ne yanzu na uku, kai kuma me zaka ce? Akwai tashin hankali. Yanzu su biyu duk sun gama, sun yi scoring passing marks, sun ci. Yanzu kai ne da kai ne za a tsira da yardar Allah, to kai kuma me zaka ce? Yanzu ni da nike magana da kai mai sauraro, mu sanya kanmu a wannan yanayin, me ka hararo wanda kana ganin girman shi da neman yardar Allah da kai da wannan aikin ya kai ka ambace shi a matsayin kai ne third person, mutum na uku? Wannan shine third person singular na gaske. So bawan Allah ya ce, ya Allah, ka san cewa da muka gama zan biya shi, sai ya raina abin da zan bashi, sai ya tafi ya banni da wannan haƙƙin nashi. Ni kuma na dinga kula da wannan abin nashi da ya bari na haƙƙinsa wanda ban bashi ba. Na yi ta kula da shi, ina abin nan, na juya masa, ina juyawa, har na sai masa dabbobi, har dabbobi suka taru, har da na samar da mai kula da dabbobin wanda dabbobin suke biyan shi, ma'ana sun kai yawan da za su kula da kansu. Can gogon naka wata rana sai ya dawo, ya ce, ka gane ni? Ce, ni ne mutumin da kaza kaza na taɓa maka aiki kaza kaza, baka biya ni ba, na raina na tafi. To yau na zo ka bani haƙƙi. Sai ya kalle shi ya ce, ka ga wancan garken dabbobin, je ka kaɗa, naka ne. Sai ya ce, abin ya koma zolaya ne kuma? Ya ce, ba zolaya ba ce, ba komai ba, naka ne, na kula da su kaza kaza. Bawan Allah na ya je ya tarkata garken nan ya yi gaba, komai bai bashi ba. Ya ce, ya Allah, idan ka san na yi wannan ne don neman yardar ka kai kaɗai, me kenan? Iyaka na abudu. To ya Allah, gani iyaka asta'in, ya Allah ka fitar da mu daga cikin wannan hali. Fanzahati sakhratu bi akmaliha, sai mulmulan dutse ya gefe da umarnin Allah, gaba ɗaya sai suka fito. Don girman Allah, wa suka ambata ana? Sunan wa suka ambata?
Barnan tsuntsu, to ya kiyayi ɗakin mai gadi. Komun barnan tsuntsu, ya kiyayi ɗakin mai gadi. Ma'ana, duk abin da mutum zai yi, ya kiyayi shirka, ya kiyayi haƙƙin Allah ya ɗauka ya ba wani, ya kiyayi a inda Allah ake ambata ya kira sunan wani kowaye. Mu koma ƙur'ani jama'a, mu taka birki kaɗan. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin annabawa da rayuwarsu. Ko ka san meye sirrin? Ha, annabawa ba wanda Allah yake so a bayan ƙasa kamar su. Ba wanda ya kai su tsarki, ba wanda ya kai su sanin Allah, ba wanda ya kai su kusanci da Allah. To me yasa rayuwarsu ta cika da jarrabawoyi? Daga cikin manyan karatun, domin kai Malam Ahmadu, Malam Shehu, Malam Mustapha, Malam Tanko, in ka ji kissoshinsu ka ɗauki izina da darasi, izina da darasi. Shi yasa har a cikin jarrabawan da aka yi musu sai aka yi kala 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 kala, saboda mutane su ma matsalolinsu kala kala ne. Wani jarrabawan a cikin annabawa akan matarsa, wani akan 'ya'ya, wani akan haihuwa, wani akan dangi, wani akan jama'a, wani akan lafiya, wani akan kaza. Saboda mu ma matsalolinmu daban-daban ne. To duk lokacin da na shiga irin wannan matsalar, akwai wani annabin Allah da ya shiga irin wannan ko wacce ta fita, me yayi? Sunan wa ya kira? Bari mu ɗauki misali ɗaya inda nan ne Allah ya ambaci annabawan a dunkule, al'anbiya, suratul anbiya. Allah ya yi ta bayanin annabawa da yadda suka koma gare shi lokacin da suka shiga cikin matsala. To amma ina so kafin mu ji annabawan, mu koma baya a cikin suratul anbiya mu ji irin shimfiɗar da Allah ya yi kafin a zuwa ambaci annabawa. Allah ya ce, in zan iya tunawa, wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin bal naqdhifu bil haqqi 'ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum al waylu mimma tasifun وله من في السماوات ومن في الأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون يسبحون الليل والنهار لا يفترون أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا سبحان الله رب العرش عما يصفون. Wannan shimfiɗa ce, ba mu da lokacin fassarawa, amma babban saƙo a nan, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi doguwar shimfiɗa wacce take nuna cancantarsa da a ambace shi lokacin kunci da damuwa, a bauta masa shi kaɗai, ba waninsa. Episode na farko ke. Sai ka je gaba wata shimfiɗar, sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun wa qalu ittakhadha ar-rahmanu waladan subhanahu bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Sai Allah ya ce wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam kadhalika najzi zalimin. Jama'a, kun san wa ake cewa za a ƙona? Waye za a azabtar in ya ce shi ne abin bauta ba Allah ba? Shimfiɗa ta biyu. Shimfiɗa ta uku, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina wa auhayna ilaihim fi'lal khairati wa iqamas salati wa ita'az zaka wa kanu lana abidin. Suwaye su? Al'anbiya, waɗanda ake maganansu a cikin suratul anbiya. Duka waɗannan shimfiɗa ne na abin da zai zo. Ina body ɗin? Wannan ƙaho ne, ina jikin san yake? Jikin shine sai Allah ya ce wa Ayyuba, ko kuma wa Nuhan idh nada, wa Nuhan idh nada min qablu fastajabna lahu fanajjaynahu wa ahlihi min al-karb al-azim. Dan Allah, Nuhu wa ya kira?
Waye ya ansa wa Nuhu? Waye ya yaye ma Nuhu damuwa? Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur wa atainahu. A wannan na Ayyub, wa nasarnahu ita ce ta Nuh. Sai aka je gaba, muna tsallakewa ne saboda lokaci. Aka ambaci annabawa, annabawa su Dawud da sauransu, sai aka zo Ayyub. Sai Allah ya ce wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Ka ambaci kissar Ayyub lokacin da ya ambaci ubangijinsa, ba wani ya ambata ba. A lokacin akwai bayin Allah, a lokacin akwai waɗanda ake kyautata suna da kusanci da Allah, amma a wannan bagiran ba na wani ba ne, na Allah ne shi kadai. Wa iyyaka nasta'in. Da Allah ya tashi ansai addu'ar Ayyub, me aka ce masa? Fastajabna lahu. Anan a can Safat ne aka ce urkud bi rijlik. Ka duba iko na Allah. To kai Ayyub, maganin ma yana ƙarƙashin kafanka. Haba mala Ayyub, a wata riwaya shekara 18 yana zaune paralyzed da ciwo na kafa, babu motsi. Yanzu da aka tashi warkar da shi, kamar kai ne sai a ce to shaki iska, sai aka sanya maganin a cikin iskar da za ka sha. A Ayyub, dan buga kafar ka, urkud bi rijlik, hada mughtasalun baridun wa sharab. To ina wanda yake da ciwo zai tashi ya je wajen wani boka ko tsubbu kaza a warkar da shi? Ta ina? Ciwaye inconsequential. Bayan nan Ayyub aka ambaci wannan ne wa Dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumat. Ga Yunus shi kuma a cikin kifi, wa ya kira? Ga Zakariya yana neman ɗa, wa ya kira? Allah. Shi yasa, Allahu akbar, da aka tashi sakin wata bakan damiya domin saƙon ya iso sosai, sai aka yi wata shimfiɗa kuma sabuwa. Allah ya ce qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Ga tambaya dan Allah ku saurara: waye ya mallaki sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu? Sai yaquluna lillah. Qul afala tadhakkarun. Za su ce Allah ne. To ina tunaninsu yake? Ma'ana duk wanda ba shi ne mamallakin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu ba, wallahi bai kai ambace shi aka shiga cikin matsala ba da niyyar wai ya fitar da kai daga cikin matsala. Sai ne wannan siffar waye kuma Allah. Qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Waye mamallakin samai da ƙasai da al'arshi mai girma? Sai ya quluna lillah. Qul afala tattaqun. Kun ba jin tsoron Allah ku karkatar da neman taimakon ku zuwa ga wajen wani ba Allah ba? Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in. Numfashin da kake numfashi da shi yanzu, waye ke riƙe da shi? Sai ya quluna lillah. Qul fa anna tusharun. Ya kuke bari ana deceiving ɗin kwakwalen ku, ake siye kwakwalwarku da tunaninku? Allah ya ce bal atainahum bil haqq wa innahum lakadibun. Ma ittakhadha Allahu min walad wa ma kana ma'ahu min ilah, idhan ladhahaba kullu ilahin bima khalaq wa la'ala ba'dihim ala ba'd. Subhanallahi amma yasifun. Alimul ghaibi wash shahadati fata'ala Allahu an ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. Allah subhanahu wa ta'ala bai riki wani a matsayin ba, sannan kuma ba wanda yake taya Allah a wajen wani aiki. Saboda haka bawan Allah, duk halin da kake ciki, duk kuncin da kake ciki, duk matsalar da kake ciki, ka koma ga Allah mahaliccin sammai da kasai, shi zai maka, shi zai yaye maka damuwarka.
Jarinka tauhidinka. Allah subhanahu wa ta'ala, waɗannan su ne kaɗan daga cikin bayanan da ya a cikin littafinsa mai tsarki. Idan har yanzu bayan waɗannan bayanan wani yana ganin zai iya tsayawa a gaban wani ba Allah ya roƙe shi haƙƙin Allah, mai rai ne ko matacce, a gaban kabari ne ko a wani waje, ka roƙi Allah abinda ba wanda ya isa, ka roƙi ma'abocin kabarin abinda ba wanda ya isa ya isa Allah, to lalacewa ta kai lalace. Kuma duk wata shubuha da wani zai kawo, Allah ya riga ya baje kolinta da bayani a cikin Qur'ani. Wallazina ittakhadhu min dunillahi awliya ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Tun jiya da shekaran jiya mushrikan Makka sun faɗa, suka ce a waɗannan ai bayin Allah ne, muna tsanantuwa da su ne. A'a, ba a san wannan tsanin. Direct connection Allah yake so da kai da shi. Mun koro bayani, sai dai lokaci yayi. Wannan har yanzu